Allah masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu a karo na bakwai. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wannan ɓangare na tattaunawa da bakuwar da muke tare da ita a cikin wannan shiri na Duniya Labari. To ga masu bibiyar wannan shiri dai sun san a shirin da ya gabata, wato shiri na shida kenan, ta ba mu labarin yadda rashin lafiya daban-daban suka kama ta. Daga baya dai ta ji sauƙi, duk da dai ta ce mana har a yanzu da haka tana tare da wannan cutar pneumonia. To a ƙarshe dai mun tambaye ta wai shin har a wannan lokaci wannan miji na ita wannan baiwar Allah bai sani ba? Ta ce har a wannan lokacin bai sani ba, sai dai wani lokacin idan yana gidan aka ce za a dake ta yakan ce a yi haƙuri. Wanda a nan muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na shida kenan. Yanzu za mu ɗora a shiri na bakwai, sai ku kasance tare da ni Mu'az Musa Ibrahim. To barkanki da shigowa cikin wannan shiri a karo na bakwai.
Yauwa, barka dai.
A shirin da ya gabata kin ce fa wannan baiwar Allah idan aka ce wannan miji nata ba a gidan yake kwana ba, to fa sai ta haɗa dukkanin wani duka wanda ba taimaki ba a lokacin da yake gidan taimaki. Ke a wannan lokaci ba kya gudu?
Ta riga ta kangarar da ni da duka. Tun lokacin na gaya maka a farkon ana duka na ina ihu in gudu nan ta kamo nan ta harbun nan da kafa faɗuwa na yi, na ga kawai dukan ma ya riga ya zama jikina. Ka san lokacin na yara a cewa da sai ce duka annabin jiki, daga duka sai kuka.
To ke amma a lokacin kin daina kuka?
Sai ya zame min annabin jikin duka a wannan lokacin nan, saboda in ana duka na ba na guduwa, ta zo tartsa na a guri wallahi ko taku ɗaya ba zan ƙara a gurin ba. Ta gama dukanta gama, in hawayen ya zo in yi, don hawayen wallahi baya zuwa, sai na nema hawayen ido na na rasa. Ana duka na ba zan iya ba hawaye suke cewa aljanin kaina nata sun fi ƙarfin nawa.
Ta kan rinka gaya miki.
Eh, take gaya min kuma ban da su.
To ya wannan maganan common interest?
Da na gaya ƙawata nake cewa ki zo ki tashe ni saboda kan na makara. Dan daga lokacin da aka yi abin nan makara nake zuwa makaranta. Shikenan sai take cewa to shikenan, sassafe ko sai gashi dake gidan ma ana buɗe shi da wuri. Shikenan tana zuwa ta shiga ɗaki na, tashi tashi, na tashi ina magagin bacci, na ibi ruwa, ban yi wanka ba saboda an hana ni wankan safe. Na wanke fuskata, na ci bari in sallah. Take cewa kin ga fa 'yan makaranta tun sun haɗa makaranta, an ke ce fa ba tashi da wuri ba.
Kuma makarantar dama ba ku da nisa da ita.
Ba mu da nisa. Dama kuma an ce kwamin an tashi wanda gidansa yake da nisa yan su kasu makaranta da malamai za a da tafi makarantar da za a je a yi. Shikenan nake cewa to tsaya yanzu ya za ta kisa ki bari sallah in mun je sai ki. Sai ta shikenan, kawai sai na ɗauki kayana na saka.
Sallar asuba a ranar ba a yi ba.
Amma sai ai ba sai da sallar azhar na haɗa ta.
Sallar asuba din.
Eh, da sallar azhar. A lokacin jalof ake aka tashi sa.
Wato an haɗa.
Eh, jalof ake yi.
To raka'a nawa kenan kika yi?
To raka'a biyu ce.
Ma'ana a lokacin wacce kika fara yi a lokacin?
Sai ne sallar azhar tukunna, sai kawai take kin sallah san ce sallah asuba.
Bayan an fito daga jaraba.
Shikenan ina gaya maka. Kuma yi zance nufin rubin da ɗinka min nufin don ma lokacin ban da wani tsawo sosai, bana tsawo a lokacin. Ban da girma a lokacin na saboda limoniya na ciwo ne kamar sai na dinga kankancewa.
Bana ka kanjame.
Eh, bana girma kamar yadda ka san bisikila. Kan na dinga ramewa, musamman ka taimaka lokacin sanyi ya zo da damuna, so a lokacin ciwo na yake tashi. Shikenan wannan yunifon din da wannan baba ƙawata ta bani na ƙawata din su na yi rayuwa da su har na gama makarantar firamare.
To kin je kin yi comment kin ci?
Eh, da na gaya maka wannan ƙawarta ta zo ta ɗauke ni ta ce mu zo mu je gidansu, ta ɗauko kayan abincinta ta tafi da su. Ina zuwa sai mama ta ce na kai abincin, ne cewa ni fa an hana ni cin abincin safe. Ke ko ne irin ciwon da nake na ce ke ni fa bana cin abinci. Daman na bari ta kama ƙawata na ce ke ni fa an hana ni cin abincin safe. Irin ina mata da wasa saboda ni ina da yi wa mutum wasa nake cewa ni
Da kuma magana ke sako zance.
Eh, sai ki ce ni fa an hana ni cin abinci. Ta kamar ya na ce an hana ni cin abincin safe mana. Na ce kiran da zo na shiga ban kunu na sha kunu. In ci bana shan kunu, bana cin abincin safe. Sai ta to ai gashi na nafa kawai ki taliya da waya miyan kifi, na ce duk bana ci. Sai ta ga ni faɗi na ci kurkuri, to an ka nefa. Sai take cewa in tuɓe ta goge mu.
Ita mamarta ko ƙawarta?
Ita maman yarinyan. Kafin yarinyar ta ɗauko abinci aka goge min wando da hijabi, aka fara goge min wando hijabi, ana gogewa sai suka ɗauke wuta. To dutsen ya ɗau zafi, sai aka goge min wandon haka. Ya ɗan dai tashi daga cikwarkwaɗewar dai. Muka tafi, sai maman ta ba mu ne kuɗi, ta ba mu kuɗi naira 10 10. Sai nake cewa ni an hana ni karɓar kuɗi, ba ma na kashe kuɗi ne. Ta ce ba wannan, na ce ki tambaye ta, tana ga na kashe kuɗi a makaranta. Ta ce ba ta kashe kuɗi, ta ce sai na tafi da ita. Tunda muka je ba a san daɗewar da za mu yi ba. Muka tafi makaranta, muka je muka yi, aka taru, malamai suka zo suka samu a gaba, muka tafi. Kowa da kwana abincin sa, amma ni ban da kwana abinci. Su wannan ƙawatawa sai kowa sai ya ce na abincin kin ce haɗa muka yi. Daman kowa ya sani taron muke, saboda ita har yanzu.
Wato dai a lokacin kina da ƙarancin shekaru amma kina da ɗan banzan wayo.
Eh, ina da wayo. Kafin ma ƙawata ta ce wani abu sai nake cewa ke ai haɗa muka yi. Dama an sani, har yanzu kowa ya sani akwai sunan da ake kiran mu da su, kowa ya sani, har yanzu muna tare da ita.
Yanzu da hakan nan ma.
Eh, ai ƙawancen namu ya ɗore. Shikenan aka zo muka tafi kwamin, aka je aka yi kwamin, sai aka zo yin sallah, sai na sallah azhar, sai wajen ƙarfe 3 muka da gida. Sallah azhar, sai cikin sallah asuba din ko ce ban yi ba, sai na tashi na ce kai, shi ba mun sallah asuba ba. Wallahi wa ya ce Allah yana kallon kan baka yi sallah ba. Kuma akwai dukan da Allah yake wa mutum in baka yi sallah ba.
Mutum bai sallah ba.
Eh, sai ga dole a lokacin da ana tsoratar da mu abubuwa dole a lokacin aka ce, lokacin da aka fara gaya min, ana ce min ai Allah na ganin, sun ce ai na yake ni, a nuna min ga Allah. Sai babanmu yake cewa to ai shi ba ganin ka in baka yi sallah kan lokaci akwai wani duka da yake maka. In sallah ta kai gobe baka yi ba, ko duka da yake maka, kawai sai dai ka ji ana dukan ka. To a lokacin nan dai sai na tsorata, sai na ce kai, ban fai sallah ba, babanmu ya ce akwai duka da Allah yake wa mutum.
Don haka kin dai je kin yi wannan sallah.
Eh, sai na je ni sallan nan. Na da gida, ban yi sallar lasar, ina zuwa gida. Tun dai wannan abincin da ban ma fata abincin ba.
Abincin da ta kawo din?
Wannan gabata mata ajin babban nan wacce nake ga mata tana ban abinci. Ta kuma shinkafa aka dafa mata da miya. Sai na sa shinkafa, na sa magi haka na ci ta. Saboda ban cin taliya ai, shi yasa na gaya mata, ai gaskiya na gaya mata bana cin taliya. Shikenan muka dawo gida, aka zo muna zuwa jarakunan lemo. Da robobin lemo da aka ci sai na wanke, ban ma kai ga tuɓe nufin ba. Da mai nufin an gama tarsu, tunda an gama firamare an je an zana jarrabawa kwami. Na saba da wanke-wanke, ni na wuri da aiki. Wallahi in aka tara mun kaya in sun kai yawan sai na wanke su.
Tun baki iya ba.
Tun ban iya ba. Ai na ga tun lokacin nan ayi na biyu washe gari da aka fara sani aikin nan na iya. In na ɗauki kofi ɗaya sai na yi minti wajen nawa ina wanke shi. To haka kuma na zo na zona na dinga har magarba ban gama ba.
Wannan wankin.
Sosai aka gama tukwanen da aka girki da su na tura aka ce su in wanke su.
Amma a lokacin bayan kin dawo daga wannan common, taimaki magana?
Ina zuwa ne sallah, salamu alaikum, sai nake cewa yan kwamin sun da waƙa ni ka gane ni duk abin da zaka mun ni bana da riko a cikin raina.
Kuma dai alamun dai faram faram kina da ban dariya.
Eh, sai salamu alaikum yan kwamin, mun dawo, mun dawo, mun siyo muku kayan daɗi. Mun siyo ni yana zuwa lokacin na cewa nake mun siyo duniya. Sai na ga ba wanda ya kula ni, sai ce mu kawai alaikum salam. No aji na je da biro na da abin da ba a rasa ba da ɗan kayan wasa na da na ɗan tattarkato su kyallaye ɗan ya tsana kara. Lokacin nan sai in za a yi tsana ko in lokacin masara ne abin gashin masara, in lokacin rake ne a je a samu a yi, in lokacin Ai lokacin ya tsana kara ce.
Duk kin shigo da su. Okay.
In zo na ina zo na aji jikata, na zauna na ɗauko ya tsana kara ta ne hannu ne kafa, na ɗauko ɗan kai na ɗora na ya tsana kara, sai na ɗauko reza haka nake ɗinka, na ɗinka ya tsana, ina cikin ɗinkin sai na yanke hannu da reza. Sai aka ce min tashin je in wanki. Lokacin na daina jin tsoron jini. Cin tashin je in yi wanke wanke. Tashi na samu ɗaurin.
To amma bayan kin dawo an baki abincin rana?
Wallahi ba ban abinci ba. Ba abun abinci ba. Ni ba na ga na daina tambaya abinci a gidan. Na daina tambaya abinci a gidan. Daga baya ma da shekaru na suka kai shekara 13, 14 na koma yin azumin Litinin da Alhamis.
Azumin dole.
Azumin dole. Kuma daman na taso shi mijinta yana yin azumin nan. Gudu yaushe Litinin da Alhamis yana yin azumin nan. To ko da na ga ai babu wani sarki zalame ma kawai in nemi lada mana a gurin Allah. Ga makarantar Islamiyya ina zuwa. Ana gaya min. Firamare na gama, na zo ne wanke wanken nan na sami kyalle na ɗaure na zauna ina wanke jarakunan nan. Daga lokacin kullum nake wanke jarakunan lemon gidan. A rana ɗaya sai a ɗora lemo sama da dozin 10.
Gidan da ake zuwa a siya?
Sosai. Aya buɗe bai fite mata kwana 3 zuwa 4 ta ƙare ba. Tana yin kunu, Eh, kudan aya da zoɓo take yi haka.
Buhu ɗaya.
Tana yi sosai a unguwar, ana zuwa aka ce maka an yi sallah azhar za a yi ta zuwa ba da kunu manyan kula da akwai ta kula ta haka katuwa kasa ta kusa haka haka. To shikenan na gama har wankin fa kula, murfin kula, brush tana da tsafta, na zo wanke shi, sa brush in wanke soro gurin rago kullum nake wankewa.
Da aikin ma da a baya watakila ana sake kina kuka, yanzu kin daina duk wannan?
Ai na ma daina, na ma horar da aiki, na horar da wannan wahalar ina yi wa ina yi. Na gama magariba ta ne sallan magariba sai aka ɗauko abinci, ban san kowa ya ci rage ba. Shi min sai nake cewa ya ci rage, sai ma kin tambayi wanda ya rage, sai nake cewa to shikenan. Sai na ajiye dai abincin ban kula da shi ba, sai dai da na ji yunwa, yunwa ba ta da hankali, sai na ɗauka na ɗan ci abincin, na samu ɗan ruwa na sha. Kuma duk lemon da za a yi wallahi ba na sha.
Gaba ɗaya?
Wallahi ba na sha.
Me yasa ba kya sha?
Ba a bani, ni kuma ba na ɗauka abin da ba a ban ba. In ka bani zan karɓa, in baka ban ba zan karɓa ba.
Duk ke za ki ɗura amma ba za ki sha ba.
Ba wai ni zan ɗura ba, zan wanke jarakunan, zan ɗauka aya in je in kai markaɗe wacce za a markaɗa, zan kawo dusan an tace, zan ɗauka in je in kai ragon nan nake ciyar da shi. Ragon nan su da koma kamar sa ƙato sosai da sosai, don ya daɗe a gidan faragon ba a fita da shi ba, ya riƙa yara in za su shigo ma ba sa iya shigowa masu siyan lemu.
Kamar dai shi ne mai gadi.
Gaskiya dai, don kowa ya san ragon, ko yau ka zo unguwa sai ka san ragon, saboda aka fito da shi kowa sai ya san an fito da wannan ragon, musamman in ya tsinke. Shikenan aka gama, na gama wankin jarakuna, na zo aka ba abincin da na ɗanya fita kaɗan na ci. Washe gari da safe haka dai rayuwa ta cigaba da tafiya. Kullum da safe in na tashi, shara, wanke-wanke, mofe, wankin banɗaki. Tun lokacin ma ba wani wai a san wai su mofin su menene su mofa su me zan sa ma goge in goge su minti ne, amma kullum sai an wanke shi.
Kuma ba maganar abincin safe.
Ba magana abincin safe. Daga baya da aka fuskanci ma wannan din, in suka tashi yin abin karin su, wani zubin aka fuskanci zan sha ɗin ran da bana azumi, a lokacin da na fara girma sai a yi kunu, ni kuma bana shan kunu. Kunun na aka yi shi aka ci sai a ce sai na sha shi. Azabar da koya min kenan.
An san kuma ba kya sha.
In zan sha amai sai na sha shi. Na sha wanda ya zauna ya Ba na sha, wanda ya zauna ya zauna, wanda bai zauna ba ya fito.
Kuma ta san cewar ba kya shan kunu.
Shikenan haka. Kunu kuma ka san ba riƙe ciki yake yi ba.
To shi akan yi kunun ne a matsayin abincin gida?
A da safe abun kari, in ta tashi za ta yi kunu, da ta san bana shan kunu, za ta tafi shayi, ta soya wani kwai da madara da menene, ta su ci kayan su. Ni ban da ni na gefe dama.
Ke kina kallo?
Ina kallo. Ni kuma ni in baka ban abu ba, wallahi in zaka ci duniya gaba na babu ruwana da abin da kake ci. Ka ci kayanka, in ci wanda nake da shi. Ko kunun za a bani. Da aka daina yin kunun sai ake koma a bani naira 20 a cikin juyin siyo abin kari. 20 fa za a cin juyin siyo abin da an karya.
Kuma sai ki je, to me kike zuwa ki siyo?
Wani zuba sai kosai, ko in sai tsala, ko na rogo, haka nake siye. Lokacin akwai gidan da ake na rogo bibiyar. Bibiyar haka, daga baya da abubuwa suka wasu ta koma ya biyar biyar. Haka nake zuwa in je in siyo.
To amma a wannan lokaci watakila mai sauraro zai ce za ki kai shekara nawa?
A lokacin da muka yi kwamin, lokacin na cika shekara 9. Lokacin da aka sani secondary shekara ta 9 da something a lokacin nan.
To ke a wannan lokaci tun da kin yi wayo, baki fara tunanin ki gudu ki koma can gidan iyayenki ba?
Ai akwai lokacin da azaba ta azaba sai da na gudu din. Lokacin za a zo gurin.
To mu je mu tafi wannan ɓangare, kin ce a ranar kusan abincin ma da aka baki dai bai taka karya karya ba.
Sosai ma haka shi na ci na kwanta, gari ya waye na tashi na ɗora aiki na, shara ta, wanke wanke na wanke rago soro, ɗauko jarakuna na ɗauko na ɗa mata aya, na ɗauko ni jiƙa mata ta fito ta wanke, na ɗauko na kai markaɗe, na dawo aka ba fa na zama, aka ce maka gari ya waye da ka san ice.
In kika fara zarya?
Wallahi ba na zama. In na fara aiki ni da kwanciya kuma ko zama, in ka ga na zauna aiki ne, in ka ganni a tsaye aiki ne, in ka ganni na fita aiki ne.
To amma ni tambayar da watakila mai sauraro zai so yi, su dukka musamman ita wannan wacce ita yar uwa ce ga mahaifiyarki duk bata.
An yi aurenta ita. Lokacin nan, lokacin da za mu kwamin, bayan min kwamin aka yi bikinta. To lokacin
Bikinta, don haka kin zama ke kusan ke kadai ce.
Kaɗai ce a gidan. Shi kuma wancan kawuna bai fiye zama gidan gaba ma ya daina ɗauka abincin rana a gidan sai na dare kawai. Ko kari baya ɗauka gidan, ya tafi harka abin da yake yi shikenan ba zai dawo ba sai dare wani 9, wani zubin ma za a rufe gida sai da ba Mai provision ɗin ƙofar gidan mu a bashi a ce ya aje mai abincin shi. Ya zama dai rayuwar shi da kawai in ka gan shi da shiga safe zai gaishe ta ne ina kwana, ya tafi gurin aiki, ya kawo kwanan da aka bashi abinci. To idan na dinga wannan aikin na gama baki ɗaya tas, to ni da kwanciya kuma sai dare yayi. Ba fa ban karya ba. Za ta karya abinta ta yi abinta, ni za a ban 20 20 je in siyo abin kari. Zan je in karya abuna, in siyo ƴar tsala ta ƙosai.
Amma abin yana isan ki?
Ai da gaya maka ban da cin abinci. Wani zubin ma Allah aka wannan ƙawata da nake ganin.
Ko dai watakila mai sauraro zai ce ba ki da cin abinci, amma a ƙarshe kusan an miki horo da yunwa ai.
Eh, gaskiya dai ba laifi, amma ba wai sosai ba. Sakamakon za ga wani ya zauna sai ya ci abinci da yawa. To ni a lokacin a baya da nake cikin gata sai an haɗa da duka ma nake ci. Yanzu kuma sai abin ya zo ya haɗu da rashin kula, sai na daina cin abincin gabaki ɗaya ma, kaɗan kaɗan nake ci. In na je na siyo ƙosai na wannan ƙawata, sai na je gidansu, sai na ƴan mata wacce muke tare ɗin nan. A lokacin da na tabbata dai har yanzu ma za ta iya man tazarar shekara ɗaya dai haka. Daga baya da na girma na fuskanci shekarar take cewa shekarar kin ga wata take cewa ita kuma shekarar ta kaza. Take cewa shi ma ba mu da nisa.
To mu shiga ciki, daga baya an sa ki a makarantar secondary school?
Eh, a lokacin kwamin ɗin ta daɗe ba ta fito ba. Lokacin ina zuwa makarantar Islamiyya, na gama wannan wahalar. Bana zuwa makarantar Islamiyya kullum sai 3:30, 4 sannan nake zuwa makarantar Islamiyya lokacin da za a fita sallar la'asar.
Kuma a ƙa'ida ƙarfe nawa ake shiga?
Ƙarfe 1 ma ake shiga makarantar, amma ran boko ƙarfe 2, ranar weekend ƙarfe 1 ake shiga.
To amma me yasa ba kiya zuwa da wuri?
Saboda wannan wahalar. Sai na zauna na yi mata komai da komai, na gama tas, na wanke kwanukan da aka ɓata. Kwanukan da ba ni amfani da su ba wanda aka yi amfani da shi, ni zan zo na in gyara.
To ita zama take ba ta aikin komai?
Tana yi, ita take aikin ɗora kunun aya su menene daga baya, saboda ita ka gane tana da tsantseni ne, tana da tsafta. Ba ta so yaro ya taɓa mata harkar lemu. Shi sa ba ta bani. Sai dai in wanke mata jarakuna menene. Dan jarakuna ma irin na jari bola da suke yi, wani zubin sai an saka su haifo a saɓin farko a ruwan, sai an sa haifo. Saɓi na biyu a sa omo, saɓi na uku a sa omo, sannan ɗauraya biyu ma take yi. Saboda duk ta tsaftace abunta, shi sa ma take ciniki sosai gaskiya. Shikenan na zo na gama abin da nake ɗin nan, sannan zan tafi makaranta. Tunda in an gama kunun lemon, ni zan wanke robobin da aka yi lemon. Zan mai da su inda suke.
Duk sai kin gama waɗannan abubuwan sannan kike tafiya makaranta.
Duk sai na gama tukunna. In ma ban gama ba zan tafi. Shine dalilin ai da yasa nake makara. Idan na makara ɗin nan ina zuwa makaranta kullum sai an zane ni ko a makaranta. Daman kuma na riga an saba min a gida da duka, bana jin duka. Kuma ina da ƙoƙari sosai a makaranta.
A Islamiyya ɗin ma.
Sosai. Dan ni a makaranta tun lokacin da aka sani ina yarinyar nan da lokacin da muka yi kwamin ɗin nan, ko ba a min ƙari ba, na kalla Alƙur'ani zan ƙara wa kaina. Zan biya wa kaina da kaina. Shi sa sai malamai yake ganin kamar shi sa nake makara. Sai yake bibiya yake cewa bikin me ke dami, sai yake so ya shiga jikina ya dai ji irin damuwa ta ɗin nan dai. Kuma ya ga uniform ɗina dai sun min kaɗan kuma ba ɗinka min wasu ba.
A makarantar boko ko Islamiyya?
Makarantar Islamiyya.
Can ɗin ma dai kusan ba maganar uniform.
Shi ma principal ɗin makarantar da ke sunan baba shi gare ni. Cewa baba ta kaza kaza. Ko yau haka in ya zo da abu zai ce baba ta gashi, in ce a na ƙoshi. Ke ba ka son cin abin mutane haka dai yana so ya shiga jikina ya ji damuwa da saboda yana ganin irin walwalar da yara suke an fita sallah ni ba na yin ta. Na zo kawai ni da na ga karatun bokon ne ba su ake ba, sai na mai da kaina harkar karatun Alƙur'ani. Na yin karatu da aka tashi sani secondary ma sai na ce a sani ɓangaren Arabic. Saboda na ga na kwakwalwata ta fi gane Arabic ɗin. Nake zuwa nan ɗin. Shikenan haka ina zuwa, to principal shi shugaban makarantar mu principal ne a wata makarantar secondary junior. Shikenan sai ke cewa har da kuwa akwai kwamin ban nake cewa eh, lokacin da bayan mun yi kwamin ɗin kenan muna ci gaba da zuwa makaranta. Nake gaya sai ke cewa ki sake makaranta ta mana. Ce kai makarantar ka fararen kaya ne, ba zan iya ba, wanki kullum ba zan iya ba. Dama wanki kullum ma ake ce makarantar. Ce ba zan iya ba gaskiya, wanki kullum kullum. Nace ni ko lokacin na ban da ɓoye ɓoye, nace lokacin na firamare ma sai sati sati nake wanke uniform ɗin boko.
Kika gaya masa?
Wani zubin ma ƙawata ta take wanke mun. Saboda lokacin nan a lokacin kaga zaka ga manya ne wanda suke yin kwami, amma ni kutul da ni shekara ta 9 aka sani secondary. Shikenan aka zo sani makarantar boko. Ta kasa gwiwa aka tattare da makarantar boko.
Ke me?
Secondary. Ta kai ni makarantar boko secondary.
Ita ta kai ki?
Ta kai ni lokacin makarantar da na ci ta fito kuma aka yi sa a makarantar da na ci, makarantar wannan mutumin ci fararen kaya.
To.
Wucewa na son wanki. Shikenan muka zo ana tambaya, aka ce a makarantar ma ga sunan da ake gaya mata, muka tambaya za ka ina zuwa aka ce malam makarantar sai suka dinga dariya, wannan yarinyar Saboda a lokacin Ban da tsawo kuma a lokacin gaskiya.
Saboda kina ƴar ƙarama.
Kuma ga ni kyau da ka san da akwai wani da kai kicin mai sufa aljanu. Ina yin abu ne ya fi ƙarfin shekaruna. In na tashi, in ka gaya min magana yanzu zan zaro maka magana da tafi wacce ka gaya min.
Eh, wato dai kusan kin girma a ƙwaƙwalwa.
Eh, sosai ma. Ta fannin magana ba wanda yake kada ni. Kai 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 kai, wannan yarinya shekarar ta nawa? Amma shekarar ta 8 ko 7, aka ce shekarar ta 9. Kai, ya aka ce gobe, aka ce ai an sa ta makaranta da wuri ne. Ka yana ta dai tambaya dai kaza kaza dai. Sai na zama ni kamar irin jika ce a gurin san muka je makaranta ana ya tsokare ni wasan jika da kakan, ce ni ba na son wasan jika da kaka. Kakan ba ta wasan jika da kaka.
Kike gaya masa?
Eh, sai ya dinga tsokana ta kuce min amarya shi kaza kaza, ce ni ba na so. Yamma ce makarantar boko ne ita ma ba na zuwa da wuri. Ƙarfe 1 ake shiga makarantar boko. Amma ni kuma bana zuwa makaranta, wani zubin ina kai 2:30 ma ban je makarantar boko ba.
Kafin ki je.
Eh, saboda Aikin gidan.
Kuma me kike tsayawa?
Ai sai na gama komai nake tafiya. In ma ban gama ba, in na dawo da yamman nan ko zan kai ƙarfe 10 na dare sai na gama aikin gidan tas.